Yaya matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake?
Ba ni da amsa akan ba ni da amsa akan wannan tambayan. Matsayin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba abin da zan iya faɗi ba ne, ba abin da na sani ba ne. A magana cikinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam magana ce da take buƙatan mubalaga cikin ladabi. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Malamai suka ce tu'azziruhu abin da yake nufi ku tsananta ƙwarai matuƙa cikin girmama shi sallallahu alaihi wa alihi.
Tsanantawa.
Tsanantawa matuƙa cikin girmama shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma a wannan tsanantawa matuƙa cikin girmamawa mun gan shi a aikace a rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da duk wanda suka dace. Mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake tsawatawa matuƙa akan abin da za ka iya ɗaukan shi ba wani abu ba ne inda ba a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne aka yi ba, amma da yake baina yadayin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, mun ga yadda Allah ya tsawata ya tsorata har ya cire imani gaba ɗaya akan wanda ya ƙara aikata irin wannan abin a farkon suratul Hujurat, wanda wacce wasu malamai suke kiranta suratul Adab, wato surar ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ta fara da ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. A malamai kamar Ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi ɗin nan a hurmatun nabiyyi mayyitan ka hurmatihi hayyan, watan la tuqaddimu bayna yadayhi wannan a cikin rayuwansa ana yi da sahabbai, la tuqaddimu bayna yadayhi bayansa ana yi da dukkan halitta da dukkan mu'minai. Kuma ka duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana ne ake taqaddum bayna yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma sai Allah ya kawo Allah ma a ciki. To duk lokacin da ake magana in ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga Allah ya kawo watan Allah ma, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Saboda haka ashe at-taqaddum baina yaday rasuli sallallahu alaihi wasallama taqaddumun baina yaday Allahi. A wannan abu ne mai tsoratarwa ƙwarai da gaske. Kuma sahabban da aka yi wa wannan magana, ayar da ta biyo bayan wannan, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Mafi daukakan sahabbai ne su aka yi magana da su, amma aka ce ayyukansu za su lalace idan suka ɗaga murya, ɗaga murya, ɗaga murya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, su ɗaga murya a muryansu a zahiri a ji shi kaman an ɗaga murya. Dalilin wannan kaɗai sai ayyukansu. Kuma sahabbai sun fi kowa fahimtar karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su fahimci abin a ɗaga murya da niyya ko ba da niyya, ɗaga murya kaɗai suka fahimce shi aka. Shi yasa Thabit ibn Qais, Allah ya kara masa yarda, sai ya koma gida ya tare kawai, saboda yana da lalura. Ya shi khatib da mai magana ne, yana cikin wanda suke khutba bai na yadayin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da ɗan lalura na guji, saboda haka sai ya ɗaga murya za a ji shi. To saboda haka sai ya fahimci wannan ɗaga murya, mutlaƙin ɗaga murya, ba tare da lura da wace niyya mutum ya ɗaga wannan muryar ba. Saboda haka lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamari ne mai matukan buƙatuwan taka tsantsan matuƙa da gaske. Mun ga yadda zama a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ci abinci, Allah subhanahu wataala bayan cin abinci a fira, Allah subhanahu wataala ya gaya mana wannan abin yana cutar da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan ayoyi kaɗan sai muka ji Allah subhanahu wataala yana cewa waɗanda ke cutar da Allah, kaga annal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu, kaga a sai Allah subhanahu wataala ya haɗa Allah da manzon Allah cikin cutuwa ɗin. Ya ce la'anahumullahu fi dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhinan. Sai Allah ya haɗa Allah cutarwan, sai ya jingina wa Allah da manzan Allah, saboda an taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka lallai ladabi ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato mubalaga ne da ƙure dukkan maneji a harshen mu na zamani, kura dukkan maneji cikin biyayya da ladabi da sassau da kai, wanda malamai da dama suka ce wannan ladabin ma shine musulunci. Shine musulunci. Ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine addini. Domin idan aka rasa ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an rasa addini min asasihi, an rasa addini daga foundation ɗinsa, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan a cikin littafin shi As-Sarimul Maslul. Saboda haka wato biyayya da tsananta girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaban komai da komai.
Shi yasa za ga abubuwa da asalin su ba laifi ba ne idan ba sun shafi kamar shi wannan zama a ci abinci ne, kamar daga murya, kamar can amfani da kalmomi wajen gaisuwa ko da sauransu, wanda suke kalmomi ne da za su zama suna da ma'ana fiye da ɗaya, amma muka ji Allah subhanahu wataala ya cire su a mu'jami na magana da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwata kwata. Muka je yana gaya mana ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu durna wasma'u. Muka ji can Allah yana gaya mana min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhihi yaquluna sami'na wa asaina wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma'u wanzurna lakana khayran lahum wa aqwam walakin la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Haka dai za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wurare mabambanta. Sannan kuma daga cikin abin da zai taimake mu mu fahimci wannan da kyau, sai mu koma cikin kallo zuwa ga akasinsa. Mutuna mutumin da yayi rashin ladabi baina yadayin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka yi rabo, ya fatashi yayi magana mara daɗi, ya ce inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhullahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutuna wala Allah tazira waziratun wizra ukhra wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a da sauran waɗannan. Amma sai muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba shi kanshi ba wanda yayi wannan laifin, tsatson sama Allah ya zara albarka a cikin su, zuriyan sama. Saboda wannan maganar da ya tashi bai ne dai Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuri'ar sama Allah ya cire mata albarka. Sai muka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga mana inna min dhi'i hadha ar-rajuli wa hadha qauman tahqiruna qira'atakum ila qira'atihim wa salatakum ila salatihim, haka yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyyati. Saboda haka abin da yake nuna mana tsananin hadari yanda Allah subhanahu wataala a dalilin su'ul adabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwashi albarka gaba ɗaya. Dan haka lallai lallai janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana buƙatar mubalaga cikin ladabi daga wajen al'umma, sawa'un wannan ladabin a halin da ake karatu ne, ko wannan ladabin a halin da ake fatawa ne, ko wannan ladabin a halin da ake magana ne, magana adi. A babban malami Ibn Taymiya ya taba wata magana wani lokaci akan maganan istighatha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce shi bai yadda za a yi istighatha, za a nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da yayi kaidin magana, yayi kaidin, ya ce da nufin ibada, ya ce amma za a iya tawassuli. A wasu suka ce a'a, shi dai yayi nufin istighatha mutlaqan, kamar yadda Albirzali ya faɗa, kamar yadda almajirinsa Ibnu Kathir ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya. Amma duk da haka wannan maganan da yayi, sai da manyan malaman zamaninsa gaba ɗaya suka yi idaninsa saboda wannan maganan da ya faɗa. Alƙali, babban alƙalin musulmai na wannan lokacin, alƙalin Shafi'iyya, ya annafa masa magana, sai ce aka ce a to ai istigasa, ya ce to amma bai san cikin janabin manzon Allah yake magana ba, ba sai yayi amfani da lafuzan da suka fi haka ladabi ba. Kaga cikin janabin manzon Allah maganan istigasa ake, wanda matsala ce ta saɓani, wasu na ganin ba za a yi ba, wasu na ganin ma suna girmama ma laifin, balle in aka nufi ibada mutlakan dama an san wannan bai halatta ba, zai iya kaiwa zuwa ga kafirci. To amma duk da haka, saboda an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, malamai suka ga bai dace yi amfani da lafuzan da ya amfani da su ba. Saboda haka gaskiya janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, abin da muke gani yanzu yana faruwa a wannan zamanin, mutane sun mai da magana cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Magabata in za a ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka ambace shi, wasu ba su ambata, wato sai sun shiga cikin hai'a ta ladabi. In ka ji an ce Imamu Malik, Allah ya kara masa yarda, ba ya karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai yayi wanka, ya sa mafi kyawun tufafinsa, ya yi sa turare, ya sa rawani, ya fito ya zauna. Ai ba dan komai ba ne, dan yana ambatan sunan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana salati gare shi, kuma yana furta lafuzan da harshen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya furta, ba dan ilimin ba ne. Shi yasa ai zaka ga yakan tambayi masu zuwa ma sun zo dan fatawa ne na neman ilimi ko dan neman hadisi. Idan dan neman hadisi ne, to zai faɗi lafuzza ne da suka fito daga harshe girmamawa. Muna da kissansa da Sufyan al-Thawri ko, wanda yana zaune a majalisi yana karantarwa, aka ga kalan shi yana canzawa.
Shi Imam Malik ne?
Imam Malik kalansa tana canzawa har ta koma wata jajja tsanwa tsanwa. Bayan jama'a sun tashi, Imam Sufyan, ina son Sufyan, ya zo ya same shi yana tambayin shi, ya ce lafiya, na gani na ga kana cikin karatu jikinka yana komawa yellow yellow, green green. Ya ce wallahi kunama ce a cikin jikinsa tana harbinsa, sai da ta harbe shi sau 16, ya kasa canza zama, ya kasa tashi balle ya firgita, saboda yana ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, saboda yana ambatan hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana ganin baya daga cikin ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin ambatonsa a ce kunama tana harbinsa ya kula, balle wai a ce ya tashi a firgice. Wanda kaga in ababin uzuri Ne al'umma tana da uzuri, mutum yana da uzuri, a ce a darura ko sallah yake ya yanke ya
Cutarwa ce
to. Amma wannan haka sahabbai, haka magabata suka rayu cikin mubalaga, cikin ladabi, har a cikin abin da shari'a ta yi musu ibahan shi, amma su ba su sassauta wa kansu a cikin irin wannan ba. Ka tuna Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da kansa ya masa umarni ko a lokacin da ya fito ya same shi yana limantan al'umma a sallah, ya ce ya tsaya ya ci gaba da sallah, ci gaba da sallah da al'umma, ya gode wa Allah subhanahu wataala, amma ya koma baya.
Shi
Sayyidina Abubakar. Ko da yake irin wannan ya faru Sayyidina Abdurrahman ibn Auf a manzo ya a lokacin dawowa daga Tabuk ko ko da malamai suka ce, amma abin da Sayyidina Abubakar yayi a nan wajen ya fi bil ijma abin da Sayyidina Abdurrahman ibn Auf ne, duk da duka umarni suka bi. Abdurrahman ibn Auf ya tsaya ya ci gaba da sallah, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya bi, ya yi imtithalul amri. Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda gaba ɗaya, ya ga duk da an yi masa umarni ya tsaya ya ci gaba, amma ya koma baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bada sallah. Malamai suka ce yayi iltizamul adabi, ya lizimci ladabi, kuma wannan lizimtar ladabin ya fi bin umarni ma, wata kamar a ce ya fi ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni ka bi umarnin, riƙe ladabi gare shi anan har ya fi bin umarnin nasa sallallahu alaihi wa sallam bil ijma'. Wata ba wani malami a sani na da ya saba cewa Sayyidina Abubakar abin da yayi ya fi abin da Sayyidina Abdurrahman ibn Auf yayi. Saboda haka lallai lizimtar ladabi da mubalaga cikin ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine ra'su mal na addini. Kuma lallai al'umma a wannan zamanin an yi nisa daga inda magabata, Allah ya kara musu yarda, Allah ya kara musu rahma, suka assasa al'umma. Idan suka zo suka ga kwacaniyan da take faruwa yanzu da sunan ilimi, da sunan addini, da yawa daga cikin su za su ce su koma kabarin su su kwanta, ba za su iya rayuwa a wannan duniyar ana irin abubuwan da ake yi yanzu ba. Allah ya kare mu.
To amin amin. Ya wannan.